أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، مولانا حجة ابن الحسن المهدي، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahsinmu wanda muke a wannan kafan na Mahdawiyya, muna bahasi ne dangane da taklifi ko wazifa na biyu daga cikin jerin waza'if na ɗan Shi'a a lokacin da yake a zamanin gaiba na Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Taklifi na biyu, kamar yadda muka ambata, shine rashin yin inkarin Imamul Hujja da kuma ƙaryata shi. Mun yi magana akan wani hadith da ya gabata, to amma yanzu za mu ce ta iya yiwuwa wani ya iya tambaya ya ce, to ni yanzu idan na san taklifi na farko, ma'ana na san imami na yadda da wujudinsa, na yadda da cewa akwai shi yana nan zai zo, na san shi da sauransu, kamar yadda taklifi na farko ya gabata, zai ce to menene amfanin kuma yanzu sai na san taklifi na biyu? Ma'ana ya ce idan na san Imamul Hujja, ai ba zai yi wun ƙaryata shi ba, ai ba zai yi in inkarinsa ba. To idan haka ne zai zama wannan taklifi na biyu kenan ba shi da amfani, ba shi da fa'ida, ba na buƙatan sai na san shi. Ta iya yin ɗarhin wannan ishkal ɗin. Sai mu ce ajal, ɗan uwa mumini ɗan Shi'a, kana buƙatan sanin hakan. Sabida wahala da kuma cikurkuɗewan wannan zamanin da imtihan da yake a cikin wannan zamanin na gaiba, za mu ga zai baka daman dole ka san wannan taklifin. Ma'ana wannan zai zama ma daga cikin jerin taklifi na wanda yake jira Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda za mu gani imani da Imamul Hujja, da cewa ka yi imani da shi, da wujudinsa, da kasancewan shi imamun ka a wannan zamanin, ba zai wadatar ba kai tsaye. Saboda za mu ga akwai wasu abubuwa, saboda dalilin zamanin nan na ƙarshe, akarin zaman, da kuma wasu wahalhalu kamar yadda muka gaya wanda suke a cikin wannan, wanda mai jiran imam ko mumini ga baki ɗaya zai iya faɗawa a cikinsu. To wannan abin zai iya sanya mutum ya iya yin irti ya dawo ya ce kai ina shi bai ma yadda da Imamul Hujja ba. Hankali a hankali. Ya faru ne da mutane da yawan gaske. An gani? To da dalilin hakan, kamar yadda muka gani a ruwayoyi da yawa, za a iya kaiwa ga irin wannan lokacin da wasu za su gaji da jiran Imamul Hujja ɗin, kawai sai ma su juya baya su ce ina babu ma shi haka da sauransu. An gani? To wannan kenan. To wannan dalilin na wannan zamanin da muke ciki da abubuwan muka ambata shi zai ba mu daman mu yi bayani dangane da rashin ƙaryata Imamul Hujja ɗin da kuma inkarinsa. To bayan wannan sai mu ce inkari da kuma takzibin Imamul Hujja za mu iya kasa shi gida biyu.
Ko dai mu ce inkari da takzibi na ƙauli, ko kuma mu ce akwai inkari da takzibi na fi'ili. Me wannan yake nufi? Inkari da takzibi na ƙauli shine mutum ya faɗa ya raya cewa saboda jira da tsawon lokaci da ya ɗauka yana jiran Imamul Hujja, sai ya fara tunani, ya ce a'a, yanzu mai irin wannan shekarun wurin shekara 1200 za a ce har yanzu yana nan a raye? Ya ce shin halittan Allah ko kuma wani maujud zai iya kasancewa a irin wannan tsawon lokacin, a ce kuma yanzu yana nan kuma mu ci gaba da zaman jiran shi? Wa iyazu billah. Daga nan sai ya kai shi game kai shi da karyatawa, ya ce babu wani Imamul Hujja, babu wani wanda zai zuwa a ƙarshen zamani. Saboda me? Saboda ya ga lokaci ya ja, ga shekaru da yawa, ya ma ya ya'as, ya yanke tsammani akan cewa babu wani, ya ce ƙarya ne ma wujudin shi imam ɗin, wa iyazu billah, ba haka ba ne, babu shi ma gabaki da inda akwai shi da ya kamata a ci ya zo. Wannan inkari ne ƙauli, inkar ne ƙauli. Ko kuma misali ya zo ya ce to ma wai tukunna idan akwai shi, mun ji akwai shi ɗin, menene amfanin imamin da yake a ɓoye bana ganin sa? Duka irin waɗannan abubuwan masu jefa shakku da sauransu za su iya jefa wa mai jiran Imamul Hujja irin waɗannan shakkokin. Shi ɗan tadlisi zai iya maka haka, ya zo ya ce kai kana ta jiran, mene amfanin ma jiran? To me zai amfanar da kai imamin da yake a ɓoye? Ta yaya zai amfanar da kai? Kai da ba za ka iya zuwa ka amsa ahkam ɗinka ba, ka amsa addininka a gurin shi ba, to menene amfanin shi? Za a iya yi maka haka. Ko kai a karan kanka waswasi zai iya shiganka, gafala za ta iya riskanka akan haka. Za ta iya riskanka akan haka, ce ah to me amfanin shi misali? An gani? To duka irin waɗannan abubuwan su za su iya haifar da inkari wa imam, sai ka zama ka fara inkarin shi, ka ce babu shi ma, ƙarya ne haka da sauransu ila akai. An gani ko? To wannan a taƙaice shine inkari na ƙauli da mai jiran Imamul Hujja zai iya faɗawa cikin shi. Nan inkarin ka ƙaryata shi, ka sani ƙila baka sani ba, ko ta dalilin ka faɗa cikin wani yanayi, ƙila ka kira shi Imamul Hujja ɗin ka ji shiru, sai ka fara cewa ah to hayan akwai ma imam ɗin ya kamata ya zo ya taimake ni, ko ya kamata ya zo ya min kaza, ko ya kamata ya min kaza, har ya kai ka zuwa ga me? Zuwa ga inkarin wujudin Imamul Hujja ɗin, ko inkarin shakhsiyya ɗin shi, ko shaks ɗin Imamul Hujja ɗin, ajalallahu ta'ala farajahu sharif wa iyazu billah. To wannan inkarin kauli kenan a taƙaice. Sai kuma me na biyu za mu gani akwai inkarin fi'ili, kamar yadda muka ce inkar da takzib na fi'il amali kenan, ma'ana ka zo a aikace ka yi inkarin Imamul Hujja, ka sani ba ka sani ba. Ta yaya za ka yi inkarin Imamul Hujja? Shine ta dalilin aikata wasu aiki, wasu zunubi, wasu laifuka, wasu kaba'ir waɗanda sun fita daga sha'anin ɗan shi'a. Bai kamata ɗan shi'a ya zama yana aikata irin waɗannan zunuban ba. To wannan kaman kana inkarin ayan Allah ne, kaman kana inkarin hujjan Allah ne a doron ƙasa, Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To a nan ma kila wani zai iya kawo iskal ya ce, ta yaya za a yi ni da nake ɗan shi'a saboda na yi zunubi sai ya zama cewa na yi inkarin Imamul Hujja, ko na yi inkarin manzon Allah, ko na yi inkarin Allah azza wa jal? Ta ya? To sai mu ce na'am, akwai zunubai waɗanda za mu gani mutum idan ya yi saboda gafala na saboda gafalan da ya shiga da kuma hawan nafs da yake tare da shi, to za mu iya ganin zai iya aikata zunubi.
Na'am, za ka iya aikata zunubi. To amma menene in ka aikata zunubi, me ya kamata ka yi? Shine ne tuba, taubatun nasuha, kamar yadda za mu gani a cikin littafan addinin musulunci, Alkur'ani. Allah yana son tauba, yana son tuba. Kamar yadda za mu gani a cikin dawa Abu Hamzatu Somali, inda yake cewa wa galabani hawa wa anani alaiha shiqwati ay shahwati. Wannan shahwa ɗin nan shine lokacin da kake yin hawassuli, ka koma zuwa ga Allah kana cewa ga fa abin da ya faru da ni, na tuba ya ilahal alamin, shahawa na ne ta fisge ni, ta rinjaye ni, na aikata maka irin wannan zunubin da na aikata. Kai kuka a gaban Allah, ka ce ka tuba, ba za ka ƙara yi ba. To irin wannan kaga ba za a sa shi a cikin layin inkar ba. Na'am, zunubi kai, amma me ka zo ka tuba, ka tuba to taubatan nasuha, tamam, ka gama. To amma wanne ne wannan? Shi wanda yake kai ga mutum zuwa ga inkar ɗin Imamul Hujja, inkarin Allah azza wa jalla ga baki ɗaya, shine wanda kai israri akan shi. Wanda dama mun ce ya fita daga sha'anin ɗin shi a aikata irin waɗannan zunuban, akwai su da yawa. Ka aikata kuma kana jin cewa ɗin eh kana aikatawa. Ka yi imani akan cewa Imamul Hujja ɗin nan yana ganin a amal ɗinka, yana ganin ayyukanka, kuma yana da nazara mutlaka akan amal ɗinka. Amma kuma da haka sai ka ci gaba kana aikata irin wannan aikin, kuma ka zama kana israri akan wannan aikin. To wannan shi zai kai ka gani, shi zai kai ka ga inkar ɗin Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif da kuma takzibin shi. An gani? Kamar yadda za mu gani ne a cikin suratul Rum, inda Allah azza wa jalla yake cewa bismillahir rahmanir rahim, summa kana aqibatal lazina asa'u su'a an kazzabu bi ayatin lahi wa kanu biha yastahzi'un. An gani? Cikin wannan ayin me yake cewa? Menene aƙiban waɗanda suka kasance suna munana aiki? Shine ne zai kai su da takzibin ayoyin Allah, bi ayatullahi kazzabu bi ayatullah wa kanu biha yastahzi'un. Wannan mummunan aikin da suka kasance suna yawan aikatawa ɗinnan, zunuban nasu ɗinnan, shi israri akan zunubin nan shi zai kulle musu ido, ya zama me? Ya zama za su kai ga suna takzibin ayoyin Allah kuma suna isgiliwa. An gani? To wannan dalili ne da zai iya kai ga mutum mai inkari fi'ili amali nawa na imamin shi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda haka in uwana mu'minai in shi'a, mu dawo hayyacinmu sosan gasken gaske, mu siffantu da siffa mai kyau, akhlaq tayyib, waɗanda a imma ɗin ahlul bait, kuma imaminmu wanda muke jira, imamin zamaninmu, zai yi farin ciki da mu, sannan kuma za mu kasance daga cikin mataimakansa, ansar ɗinsa, kuma masu jijiransa insha Allah. Mu nisanci munanan ayyuka waɗanda za su iya nisanta mu da imaminmu ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.